Me hukuncin mutanen da suke zuwa wajen wasu malamai wanda suke aiki da aljanu, har a ce wai za a sa aljani ya ba da haihuwa? To kuma idan aka samu haihuwa, ya matsayin hakan yake? Na gani tana son ci a jan hankali ga masu zuwa wajen 'yan gobe da nisa dai, in na fahimci tambayar ta.
Gaskiya ne, hadisin manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ya tabbata.
Na'am.
Wato annabi na cewa man ata kahinan aw munajjaman aw arrafan fa saddaqahu fi ma yaqulu faqad kafar bima jaa bihi Abul Qasim.
Na'am.
To wanda ya tafi wajen boka ko dan bori ko mai ba da labarin gaibi ko mai bugun taurari ko mai bugun ƙasa ko masu irin wa'annan, kuma ya gaskata shi a cikin abin da yake faɗa, wannan fa ya kafarta.
Na'am.
Akwai hadisi da yake cewa lam tuqbalu minhu salatu 40 yawman, ba a karɓar masa sallah kwana 40.
Subhanallah. Subhanallah.
Ɗaya hadisi na cewa wato la yuqbalu minhu sarfun wala adlun, ba a karɓar masa aikin farilla ko na nafila da zai yi har tsawon kwana 40, sakamakon sun yanke alaƙa tsakanin shi da mahalicci akan zuwa wajen bokaye.
Na'am. Na'am.
Saboda haka akwai hanyoyi da shari'a ta aje in mutum ba gashi ba, Allah ta'ala ya jarabci annabawa ko wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu ko wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in.
Ƙwarai sosai, ƙwarai. Na'am. Na'am, ƙwarai. Zauja, na'am. Sab'una fil wa rahba lana khashi. Na'am.
Wannan khushu'in nan da roƙon Allah, ai an jarabci annabin Allah Yahya, Zakariya kai, ga yadda Allah ya bashi.
Na'am. Na'am.
Annabi Ibrahim,
Na'am.
rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, an jarabce shi da wannan. Saboda haka wani abu ne ga hanyoyi nan an jarabci magabata ga yadda suka yi.
Na'am.
Haka in mutum an jarabe shi da rashin haihuwa bai kamata ba ya karkace hanya, kamata yayi ya tafi yadda magabata suka tafi, ya nemi taimakon Allah a cikin samun haihuwa. Akwai abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na addu'o'i da hanyoyin da akan bi a kuma samu Allah biya buƙata.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da malam. Wasu ma kama akwai ɗan gajen haƙuri ina ganin mata.
Haka ne, wani lokaci akwai gajen haƙuri, haka yake.
Na'am.
Wani lokaci za ka iske akwai gajen haƙurin, tunda akwai wasu 'yan dalilai da ke kamawa ɗin ya zamo ila wato wata 'yar sarƙa ce ta faru ko wani ɗan 'yar tawaya ce ta faru, sai gani mutum ya tafi ya asara imani, kuma dama abin na tafi.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Abin na tafi, subhanallah.
Kuma dama duk abin da ya samu da magani zai fa samu ko ba magani.
Eh. Allahu akbar. Lokaci ne.
Lokaci ne.
Na'am.
Duk abin da ya samu da magani zai samu ko ba maganin. Duk arzikin da mutum ya same shi da haramun da ya haƙuri ya same shi da halal. Haka biyan buƙata da mutum ya kutsa cikin haram ya samu da ya haƙuri da ya same ta da halali.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Allah ya saka muku da alheri malam.
Allah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.